Teemah Makamashi ta yi auren sirri. Anas Magu ya fara biyan kuɗin da ake zarginsa da damfara. Ita ma dai fitacciyar jarumar Kannywood Teemah Makamashi ta shiga layi, ta shiga jeri na jarumai masu yin auren sirri, wanda ita ma babu wata alama, babu sanarwa bare gayyata. Kwatsam sai ji aka yi ta shiga daga ciki, wato ta yi aure. Jaruma Teemah Makamashi dai an ɗaura aurenta ne a garinsu, wato jihar Borno, Maiduguri, kamar yadda sarkin Kannywood kuma shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya, wato Ali Nuhu, ya wallafa akan shafukansa na sadarwa. Wannan kuma ita ce wallafar da kai tsaye muka ɗauko ta daga shafin Instagram na Ali Nuhu, inda yake bayyana wannan al'amari na auren Teemah Makamashi, wanda a wallafar Ali Nuhu cewa ya yi: "Yau aka ɗaura auren Teemah Makamashi a garin Maiduguri. Allah ya sanya alheri ya ba da zaman lafiya. Amin." A halin yanzu dai a cikin masana'antar Kannywood da kuma shafukan TikTok har da ma sauran jama'ar gari suna ta taya wannan jaruma, wato Teemah Makamashi, murna akan wannan aure da ta yi.
Muna taya ki murna, congratulations, congratulations. To, labari mai daɗi daga masana'antar shirya fina-finai na Kannywood: a yau aka ɗaura auren Teemah Makamashi da babban ƙusa na Najeriya a garin Maiduguri. An ɗaura aurenta, za mu da nan mu zo mu cashi biki insha Allah very soon. Muna taya ki murna, Teemah Makamashi. Ubangiji Allah Ta'ala ya ba ku zaman lafiya. Allah isa abokin arzikinki ne, domin Tima ai 'yata ce, 'yar gidana ce. Tana daga cikin jaruman kamfanin Gwammaja kafin ta tsalle ta gudun hijira zuwa FKD. Duk da FKD ɗin ma a saman mu take. Yauwa, Gwammaja tana kasan FKD. Da FKD da Gwammaja ce a saman FKD. Amma tun da yanzu ya labai a cikin shine FKD ɗin, to mu muna kasan samu yanzu. Muna miki fatan alkhairi, Teemah Makamashi. Ubangiji Allah Ta'ala ya baki zaman lafiya. Allah ya baki haƙurin zaman juriya da sauransu. Domin Tima ta kasance mace mai kirki a masana'antar shirya fina-finan Kannywood. Tima kuma mai son nata ce. Tima tana da son ci gaban ɗan uwanta. Ba ta da baƙin ciki, tana kuma da kirki da mu'amala. Ni kan zama na Teemah Makamashi ba abin da ce mata sai dai godiya. Ubangiji Allah ya miki albarka, ba mu taɓa samun matsala da ita ba gaskiya. Kuma an samu dai wata wannan dai harshe da haƙori, yauwa, za a ce ana saba kuma a da a shari'a, amma Tima ta wace. Ubangiji Allah ya baku zaman lafiya. Allah ya sa abokin arzikin ki ne. Allah ya sa abokin arzikin ki ne. Congratulations, Teemah Makamashi.
Jama'a, ku zo mu haɗu mu ce masha Allah. Masha Allah, Allah Allah ne. Mu kuma cewa masha Allah. Anti Teemah Makamashi, uwa ta gari. Allah Ubangiji ya baki zaman lafiya a gidan aurenki. Allah ya sa gidanki ne. Allah ya sa gidanki ne. Duk wani nufin shedan akan gidanki, Allah ya kau da shi. Hassan Makeup, Allah ya maka albarka. Anti Tima, ni kan kin gama mun komai. Hassan, kai ma ka gama mun komai. Anti Tima, kai, tuwale for you. Anti Tima, sai da ke. Kai, you really shock us oh. Ni kaɗai da Anti Tima ta shocking. Ni kaɗai da Hassan Makeup ya shocking. Hassan Makeup, anya ba za ka kawo sadakin nan ba? Anti Tima ta karɓar ta ɗauki hannuna ta miƙa maka. Wata wallahi uwa ta gari, anya ba za ki haɗa wannan auren ba? Gaskiya masha Allah, na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai. Hassan, Allah yi wa rayuwa albarka. Anti Tima, duk abin da kike buƙata duniya da lahira, Allah Ubangiji ya baki. Kun ga mutum kai, you people really made my day. Kun ga ihun da na dinga yi tun ɗazu na ga bidiyon Anti Tima ta hawa kan Hassan Makeup. Hassan Makeup shi ma ya yi duetting. Me a rayuwan? Me a rayuwan? Kai, Anti Tima, Anti Tima, thank you for this. Anti Tima, thank you, thank you. Anti Tima, sai da ke ina yi. Hassan Makeup, haba, ana tare 100% nawa.
Magana ake ta Teemah Makamashi, dodon 'yan iska. Magana ake ta amarya Teemah Makamashi. Wannan satin naki ne, trending naki ne, wannan satin karankata kaf naki ne, amarya Teemah Makamashi, don umarin uwar maƙiyanki. Wannan tarihi da zan baku na Teemah Makamashi, farko dai zan gaya muku gaskiya, Tana da bala'in kirki, tana da mugun mutunci. Teemah Makamashi na da bala'in kirki. Duk wanda kuma ya zauna da ita zaman gaskiya da gaskiya zai faɗa muku. Kuma ita Teemah Makamashi ta samu ɗaukaka mai quality ne tun daga right from time. Ita 'yar fim ce, kuma 'yar fim ɗin wanda ta shiga fina-finai wanda suka samu ɗaukaka bila adadin. Teemah Makamashi ta yi generating viewers more than 100 million viewers on her own kenan. Saboda haka Teemah Makamashi ba wai irin wai wanda wai su zo su yi fada da mutane ne wai a social media. A'a, kamar wata magana da Ali Jita ya faɗa a interview ɗin da muka yi tare. Ali Jita ya ce wai me yasa 'yan TikTok wai sai ga mutum ya zo yana zagin mutane, amma kuma kaga sai following din shi. Ali Jita ya ce shi TikTok ya gama tsotse masa ruwan kai, saboda babu platform ɗin da yake ba wa 'yan iska ma wanda ma kwata-kwata ma ba masu da amfani a duniya irin TikTok, wanda su mutanen za su ta following ɗinka. Hayya hayya, 'yan comment section da ku nake. Auren gaske ta yi, aure ta yi na gaske, ba wai auren da za a zo ana haka a social media wai dole sai an nuna wa 'yan social media wai ana da aure. Shi fa in fa mai jin magana wawa ne, in mai yin magana jaki ne, mai jin magana fa ba wawa ba ne. Shi ne magana. Kuma ni sai mace ta kai ta kawo har zan iya kafe ta ne magana a kanta. Teemah Makamashi was a star. Mu mun riga mun yi building, muna da platform masu ƙarfi right before TikTok. Yawwa, TV ta nuna mu bila adadin, kowa ya sani. Saboda haka ya rage naku ku masu following din mutanen da suke cin mutuncin mutane, wanda ba su da aiki sai yi wa mutane sharri, kuma wai ku kuna following ɗinsu, kuma wai ana wannan matan a haka take, ba ta taɓa iya canjawa.
To Allah da ya ba da zaman lafiya, amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, zargin da ake wa Anas Magu na cewa ya damfari wasu mutane tarin kuɗaɗe. To yanzu Anas Magu ya fara biyan mutane kuɗaɗensu da ake zarginsa da damfarar. Tun da farko dai mun kawo muku labarin yadda ake zargin Anas Magu da yin sama da faɗi da kuɗaɗen mutane, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba. Wato mutane suna da yawa sosai. Kasancewar mutane da yawa suna ta ƙorafi a kansa cewa ya cuce su kaza, ya zalunce su kaza, ya damfare su kaza da dai sauransu. To yanzu dai Anas Magu ya biya mutum ɗaya daga cikin tarin mutanen da suke ikirarin cewa Anas Magu ɗin ya damfare su maƙudan kuɗaɗe. To amma ba mu sani ba ko su ma sauran jama'ar da suke ikirarin ya damfare su zai biya su kuɗaɗen nasu. Allah ne masani. Ga dai wannan maganar a taƙaice akan wannan al'amari.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Anas Magu Fonsto ya tura kudade, kudade kuma sun shigo akawun na mai shi, mai shi ya yi godiya.
Assalamu alaikum bro, barka. Ni dai ba abin da zan iya ce maka illa kawai Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma Allah ya saka faka.
Saboda irin abin da kai mai tsayin daka da kamar gaskiya ko a rayuwa ta ban taba tunanin cewa haka za ka kuma makamancin haka ba. Wallahi sai dai in ce maka nagode, nagode sosai. Allah Ubangiji ya saka faka, Allah Ubangiji kuma ya kara ɗaukaka insha Allah. Ina da matuƙar godiya da kai.
Kamar yadda kuka saurara, mai shi ya yi godiya, ya ce Allah saka da alkhairi. To amin ya Allah. Sai kuma mutanen da suka fada masifa, suka fada hau da tsautsayi, suka afka hannun Anas Magu Store. Ba abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya bayyana muku hakkinku. Idan kuma za ku yafe, to shikenan, ba matsala, sai ku yafe, Allah canja muku da wani wanda ya fisa. Amma da ni na so in shiga cikin maganar ku, amma sai na hango abin da zai faru da ni. Abin da zai faru da ni idan na shiga cikin maganar ku na ce lallai lallai dole sai na karɓar muku hakkinku a wajen Anas Magu, ba zan iya ba, zan iya. Amma matsalan da zai biyo baya shine kamar haka. Na farko, ni da zan karɓo muku hakkinku, dole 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 idan tafiya ta yi tafiya sai kun juya mun baya. Wannan ka'idan ku ne na ku 'yan arewa, saboda na tsaya na yi matuƙar tunani akan wannan abu. Ku mutanen arewa, matsalan ku shine kamar haka: a duk lokacin da Allah ya gabatar muku da wani wanda zai iya taimaka muku wajen kwato muku hakkinku ko wajen yi muku adalci, domin ana muku rashin adalci, ku tunaninku gaba ɗaya ban san me yake damun ku ba, sai in ga kawai ku ƙoƙarin ku ya za a yi wannan mutumin ta kare mishi, ya za a yi wannan mutumin ya faɗa cikin masifa da matsatsalu. Saboda na ga abubuwa da yawa waɗanda suka faru wanda kuma kuka juya wa waɗannan mutanen baya, kuma ina da yaƙini da tabbaci waɗannan mutanen mutanen kirki ne, kuma da kun ba su dama za su yi iyakacin ƙoƙarinsu domin su yi muku adalci, amma kun ki ku ba su wannan daman, amma ba ku ba su wannan daman ba.
A nan arewa ne fa mutum zai yi kuskure guda ɗaya, amma ya sha yin alheru sama da 100, amma zai yi kuskure ɗaya. Wannan kuskure nasa ɗayan sai ta zubar da waɗannan alherai da ya yi guda 100 duka. A cikin lamarin ku samsam babu ɗaga kafa. Allah subhanahu wata'ala ma yana ɗaga mana kafa, amma arewa ba a ɗaga mutum kafa. Mutum ne zai ce wai ina kallon bidiyoyinka, ina son ka, ina ƙaunar ka, amma a duk lokacin da ka yi kuskure zai iya zuwa ya kafe hotonka, ya zagi uwarka, ya zagi ubanka, kuma wai ya ce shi wai a da yana son ka, amma ko kuskure ɗaya kai. Maimakon da ya zo ya ce, "Wane wane, ka yi kuskure, da ni ina kallon bidiyoyinka ne, masoyinka ne, amma wannan abin da kai wallahi sun matallahi kuskure ne, mu masoyanka ba mu ji daɗi ba." Kai mishi nasiya, ka ɗaga mishi kafa a mazauninsa, ɗan adam ne shi ma kamar kai, amma ba zai ɗaga maka ba, sai dai ya zage ka, ya ci maka mutunci. Dama shi abin da yake jira kenan, wannan kuskuren naka. Har cikin raina ina so in dinga kwatawa mutanen da ake ci musu haƙƙi, irin a online sun yadda da wani, sun tura kuɗi, an cinye musu wannan kuɗin, ga hanyoyin da za su bi su samu waɗannan kuɗaɗen nasu. Ina so in yi wannan abin tuntuni, amma in na tuna ƙarshe ni za ku juyawa baya, sai in ji na yi give up. Da wallahi sun matallahi ƙarshe ba kwa juyawa mutane baya, ba kwa bar su a cikin masifa, duk wahala da rintsi kuna tare da wannan mutumin, da ni ma na tsaya muku, amma ba zan iya ba saboda halinku. A nan abin da zan ce shine Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya karɓi hakkinku ya baku, saboda ni idan nace zan karɓa in baku, ni din sai kun juya min baya, kun sani cikin masifa. Na san da wannan, kuma kun san da wannan. Wannan maganan da na yi ma wani zai iya cewa waye ni, ta ina zan iya kwato wa mutum hakkinsa in basa? Ba waye ni din zaka duba ba, me zan iya yi shi zaka duba. Kowa da kake gani ya zo duniya nan ne ba kowa ba, a duniya kowa ya zama kowa. To wannan shine, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya sa mu dace.